Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan fili na musamman na tattaunawa da muke yi da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, a fadarsa, domin wato zuwa da tambayoyi na 'yan ƙasa saboda su samu amsa, su samu natsuwa a cikin wannan sabuwar tahiya da ƙasar mu Nijar take yi ta tabbatar da cikakken 'yancin kanta da cikakkiyar martaba a fuskar duniya. Mai girma shugaban ƙasa, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kamar yadda muka saba, muna ɗan tattaro tambayoyi na 'yan ƙasa nan da can don mu zo mu kawo su a wurinku, mu ji amsa ta bakinku, kamar da Hausa ga cewa waƙa ga bakin mai ita ta daɗi, saboda 'yan ƙasa su samu natsuwa a cikin wannan tahiya bisa ga rikiyar da suka yi muku yau watanni 6 a cikin wannan gugurmaya da ƙasar mu ke yi na tabbatar da cikakken 'yancinta. Sai ga shi cikin waɗannan watanni 6 an yi gugurmaya gaba ɗaya a nan cikin gida da ƙasashen waje da ƙungiyar CEDEAO, har ta kai inda ma ƙasar Nijar da Mali da Burkina suka ce kai, bari mu raba gari dai da wannan ƙungiyar. Wai me yayi zafi har ya kai inda aka ce to kawai a hita da cikin ƙungiyar ma a yada ƙashi a huta da ƙuda?
Bismillahi arrahmanir rahim. Kan na ba da amsa ga wannan tambaya da ka yi mini, ina unhwani da wannan lokaci in kai ta'aziyata kullum ga 'yan Niger, 'yan ƙasar Niger da 'yan ƙasar AES waɗanda ta'addancin da an ka ƙirƙiro ya zam ajalinsu. An san Allah ke kashewa, amma akwai dalili. Allah mai jin ƙai mai rahama ya rahamtashe su.
Amin ya rabbi.
Sojawa ne ko farar fulla ne. In kai godiyata ga 'yan ƙasar Niger da sarwa 'yan ƙasar AES da sun kai tsaye tsayin daka, sun ka mara ma shugabanninsu baya, sun ka ce tahiya wannan da shugabanninsu sun ka zaɓa ita ce sun ka yarda, sun ka amince da ita. Ga sojawanmu dare da rana waɗanda ba su kwana ba su hutawa don ƙasanmu ta Niger da ƙasanmu ta AES gaba ɗai ta komo cikin kwanciyar hankali, mu rabu mu ƙare da ta'addanci da ya addabe mu. Ka yi zancen mun hita cikin CEDEAO ko a ce ECOWAS ga masu jin Ingilishi. ECOWAS tana da tarihi, mu kuma ba jahilan tarihi ba ne. Mun san tarihi.
Sosai ma kuwa.
Shekara dubaye da sun ka wuce, mun san tarihin ƙasanmu. Mun san wa awwa, wa annan, wa accan shekara dubaye da sun ka wuce.
Haka.
ECOWAS cikin wata na Mayu, 28 ga watan Mayu na shekara 1975 an ka ƙirƙiro ta. Wannan lokacin da ni gai, 1975, ya kamata a tunatar da mutane. Najeriya tana da shekara 3 zuwa 4 da ta hito da cikin yaƙin basasa da ya yi wurƙi, ya yi tsanani, ƙasa babu ta, ta runguje tsakankanin 'yan Biyafara da 'yan Najeriya. Wannan yaƙin wa an maharin shi?
A tarihance an ce Faransa.
Faransa. Ba a tarihance ba ne, da gaskiya ne.
Da gaske ne tabbas.
De Gaulle da Foccart su sun ka ƙirƙiro wannan. Kuma menene dalili? Mai. Yakubu Gowon shine shugaban ƙasa wannan lokacin. Akwai waɗanda a tare da shi wannan lokacin da sun kai gwagwarmaya, har yanzu suna nan raye, kamar wadda yake raye, su ne tsohon shugaban ƙasa Buhari. Soja ne a wannan lokaci.
Tare da shi aka yi.
Tare da shi an kai.
Na'am.
Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, tare da shi an kai.
Obasanjo.
Tare da waɗansu da an kai waɗanda Allah ya rahamtashe su, yau babu su, bale su gayi mi ya faru, dalilin mi an ka kafa CEDEAO.
Na'am.
Najeriya tana cikin lalan hali na yaƙin basasa shekara 3 da ta hita. Shugabannin ƙasashe na Togo, Gnassingbé Eyadema, na Mali, Musa Traore, na Niger, Seyni Kountché, da na Burkina Faso, Abubakar Sangoulé Lamizana, na Najeriya da kanshi Yakubu Gowon, da na Benin Mathieu Kérékou. Duk sojawa ne sun ka ce Najeriya ya kamata mu kama mata ta tashi. Mutane da ba su san tarihi ba su ne ke cewa Najeriya sa'an nan ita a jaye da waɗannan ƙasashe. Wanda ya hito da cikin yaƙi, yaƙin basasa da mutum fiye da miliyan 2 sun ka mutu. Fiye da miliyan 3 sun bar Najeriya kwata-kwata, ba su Biyafara, ba su Najeriya, sun ƙetare ƙasashen waje. Fiye da miliyan 5, in kai a ce Maiduguri kake, ka koma Kebbi.
Ko wasu sun shigo ma nan Nijar.
Duka sun bar waɗanda miliyan 3, su waɗanda su suna cikin waɗanda sun ka bar Najeriya da Biyafara ɗin kwata-kwata, sun ka ƙetare iyaka.
Kwata-kwata.
Waɗanda cikin ƙasa guda sun ka sauya mazamni wajen fiye da miliyan 5.
Na'am.
Wannan lokaci ana iya cewa jagora ne?
Ba.
Ƙasashe da sun ka taru da na gaya ma duka sojawa ne ke jagoranci wannan lokaci, sun ka ce Najeriya wadda ba mu yarda ba Faransa ta raba ta, ya kamata mu gama ƙarfi da ƙarfe Najeriya ta komo matsayinta na ƙasa guda mai cin gashin kanta. Yakubu Gowon yana raye, ya san da haka an kai. Shi an mahari da an ka yi CEDEAO, ECOWAS. Menene gimshikinta? Gyara rayuwar 'yan ƙasa na cikin CEDEAO, wannan ƙungiyar.
Na'am, na'am.
Rayuwar 'yan ƙasa, fatauci da bunƙasar da arzikin ƙasa ya tabbata. Amma cikin darajar ta ƙasa, kowace ƙasa da darajarta, kowace ƙasa ta ci gashin kanta. Cikin bunƙasa arziki na ƙasashen ECOWAS, na ƙasashen CEDEAO, shi ne maharin da an kai CEDEAO.
Na'am.
A kama ma juna, a gudu tare, A tsira tare.
a tsira tare. Haka.
Shi an maharin wannan ECOWAS da an ka ƙirƙiro ta. Ba don wata ƙasa ta yi wata ƙasa arziki ba ne. Kama ma juna ne an kai. Tunda wadda ni gaya ma, wanda ya hita da yaƙin basasa shekara 3 ko shekara 4, wani zancen arziki ake yi? 'Yan ƙasa miliyan 3 da an waje, yaya an ka maido su? Miliyan 5 sun ka bar mahallinsu sun ka koma wani waje, yaushe an ka maido su? Yaushe abin da ya raba an ka samu an ka ciwo kanshi, kowane ɗan ƙasa ya amince, ya zamanto ya san da yanzu ya yarda Nigeria ƙasa guda ce, ba Biyafara da Nigeria ba ne, Nigeria guda ce.
Na'am.
Cikin wannan halin an ka ƙirƙiro ECOWAS Don jama'a, don bunƙasar da arziki, kyautata rayuwar 'yan ƙasa, ba raba kan 'yan ƙasa ba ko 'yan ƙasashe.
CEDEAO, ECOWAS.